أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci, muna gabatar mana da gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar Musulunci, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da faɗakarwa da ilmantarwa gwargwadon abin da ya sawwaka. ‘Yan uwa musulmi, abin da za mu jawo hankali yau faɗakarwa ne dangane da abin da ya shafi rayuwa. Rayuwar nan da muke ciki tana da ban tsoro. Halin da muke ciki yana da ban mamaki. Abin da muke tunkara, Allah kaɗai ya sani. Amma dole mu karatun ta natsu, dole mu ji tsoron Allah, dole mu yi tunanin makomanmu da abin da zai biyo bayan makoman namu. Waɗansu musarraf kana sun manta da manufar da ya sa aka samar da su. Waɗansu mu suna shagalce, waɗansu mu ruɗu ya ɗauke su, mai ruɗinsu ga Allah ya ruɗe su. Don haka mu farka, don haka mu tashi, mu kawo nesa kusa, mu kalle da rayuwar take ciki, mu kalle da halin da muke ciki, muke fuskanta. Akwai hadisi wadda Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Abi Barza Nadlat bin Ubaid al-Aslami, Allah shi kara masa yadda, wanda ya tabbatar da cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an umrihi. Digadigan mutum ba za su gushe ba, diddigensa guda biyu ba za su gushe ba, suna tsaye a gaban mahaliccinsa ran tashin alkiyama, har sai an tambaye shi an umrihi, game da rayuwarsa. Fima afanahu, a ina ya karar da rayuwar nashi. Wa an ilmihi, game da iliminsa. Fima fa'ala fihi, menene yayi da wannan ilimin da Allah ya bashi. Wa an malihi, za a tambaye shi game da dukiyan shi. Min aina iktasabahu, a ina ya samo wannan dukiya. Wa fima anfaqahu, a ina kuma ya ciyar da dukiya. Wa an jismihi, za a tambaye shi game da gangan jikinsa. Fima abala, ina ne ya tsufar da shi. Waɗannan tambayoyi ne guda huɗu wanda za a tambaye ni. Allah ka bani ikon amsawa. Za a tambaye ka, Allah ya baka ikon amsawa. Za a tambaye ki, yar uwa, Allah ya baki ikon amsawa. To mu faɗaka, mu kuma sa a zuciyarmu domin ya ba mu daman bin hanyar da in har mun bi, to amsawan ba namu ba ne, Allah ne zai ba mu ikon amsawa. Don haka duba rayuwar da muke cikinta a yau, yaya take gudana? Waɗansu tana gudana ne ko suna gudanar da ita ne cikin mawuyacin hali. Masha Allah, subhanallah. Aikin alfasha, aikin asha, kisan kai, garkuwa da mutane, fashi da makami, Cin amana, ha'inci, yaudara, wannan ita ce rayuwarsu gaba ɗaya. Ɗan uwa, kar ka manta, ɗaya daga cikin abin da muka lissafa su ne sana'anka, su ne rayuwarka, ita ce rayuwarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan hadisin ya tabbatar za a tambaye ka. Kar ka yarda rayuwanka ta ƙare a wannan matakin. Masha Allah, waɗansu kuma rayuwansu ciyar da addini gaba, sadar da zumunta, taimako, rangwame, riƙon amana, gaskiya da sauran al'amura masu ban sha'awa cikin rayuwarsu. Allah ka azurta mu da gudanar da rayuwa irin wannan. Za a tambayi mutum abu na biyu kan ilimin da Allah ya bashi, me yi da shi? Wannan abin tsoro ne. Ilimin da kai gina kanka kake yi, kowane irin ilimi, domin wannan lafazi ne matsalaki, amma dai sanannen abin da ake nufi shine ilimin addini da Allah ya baka da kuma ilimin ma da ba na addini ne, mai kai da shi? Za a tambaye ka. Allah yana da manufan da ya samar da kai cikin halittar da ya maka, kuma ya ce maka ga abin da za ka yi. Saboda duk ilimin da mutum ya samu, za a tambaye shi me yi da shi. Waɗansu sun mai da iliminsu don su samu duniya, su tara abin duniya, ba ruwansu da lahira, ba ruwansu da addinin Allah. Allah ya dan uwa, ka ji wannan hadisin mai ban tsoro, musamman ga mumini. Za a tambaye shi ilimin da ya yi, me ya yi da shi. Tun da wuri mu tashi mai aiki da ilimin da Allah ya bamu. Iyayenmu malamai kuna ji, ‘yan uwa almajirai, mu tashi mu yi ƙoƙari ta hanyar da Allah ya shar'anta, mu aiki da ilimin, mu kuma ilmantar da wadda suke da haƙƙin mu ilmantar da su. Za a tambaye ka, za a tambaye ni irin abin da muka tara, ta ina ya shigo, kuma ta ina muka kai shi, muka kashe. Wanda ya zamanto samun shi ta hanyar ha'inci ne, ya tsoron Allah, za a tambaye shi akai. Wanda ya zamanto samun shi ta hanya ce kyakkyawa, sana'an hannu, kasuwanci da sauransu, to shikenan ya tsira. Haka nan wajen ciyarwa, ya ciyar da addini ne koko ya ciyar da hanyar alfasha da fasikanci da tsiyataku, to shi ma zai shiga uku. Dole ne ka tsoron Allah, don hadisin yana da ban tsoro. Sannan wani gangan jikin shi gaba ɗaya ya kwashe rayuwarsa yana yin abubuwa da gangan jikinsa wanda Allah bai shar'anta ba, balma ya hana. To kaji dan uwa, hadisi min ban tsoro daga bakin manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tilas mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan mu'amala ta mu, wannan rayuwa ta mu tana buƙatar kulawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyara al'amuran mu, ya kyautata rayuwar mu, ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa lafiya. Saboda lokaci muna yin abu a taƙaice don amfanin mu gabaki ɗaya. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, Allah ya sanya a mizani. Na za mu dakata sai lokaci na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.